Sanyi. Tattaunawa da masu bukukuwan maulidi ta ruwan sanyi, domin mu tabbatar masu da cewa maulidi ba addini ba ne, wani sabon abu ne wanda aka fara a cikin addini. Kuma waɗanda suka fi kowa muni, suka fi kowa gaba da addinin Allah, suka fi kowa shirka, su ne 'yan Shi'a Arrafida, su ne suka fari bukukuwan maulidi. Duk ƙarnuka masu falala sun ƙare ba yi bukukuwan maulidi ba. Khalifar farko Abubakar Siddiq bai yi ba. Khalifa na biyu Umar ibn al-Khattab bai yi ba. Khalifa na uku Uthman bin Affan bai yi ba. Khalifa na huɗu Ali ibn Abi Talib bai yi ba. Haka sarakunan musulunci da suka biyo baya, kamar Muawiya ibn Abi Sufyan, farkon sarki a musulunci, bai yi maulidi, bai yi bukukuwan maulidi ba. Haka Al-Hassan da Al-Husayn. Haka daulolin musulunci da aka yi, duk da wani nau'i na gurɓata da ke cikinsu, daular Umawiyya da daular Abbasiyya sun ƙare gaba ɗai, ba wanda ya yi bikin maulidi. Ka ko sani, mun sani, kun sani, sun sani cewa wa'annan su ne manzo Allah ya ba da shaida a kansu. Ita sun yi kowa fahimtar addini, kuma sun fi kowa alkhairi. Da ko bukukuwan maulidi addini ne, da wani su aka fara gani, da su suka fara, domin duk alkhairi sun riga mu yin shi. Da bikin maulidi addini ne, da su suka gabace mu, sai dai mu gani mu yi koyi. Tattaunawa farko kenan. Da haka 'yan ɗariku, 'yan Shi'a masu yin bukukuwan maulidi, ku tsaya ku yi amfani da tunaninku da hankalinku. Abin da a haka zai zama addini. Abubakar Siddiqu dai, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi shekara 2 yana khalifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Har shekaru na biyu suka ƙare bai yi bikin maulidi ba. Umar ibn al-Khattab ya yi shekara 10 cur-cur, har da ɗoriya a sama. Amma shekarun nan 10 wanda a cikinsu musulunci ya haɓaka, ya ɗaukaka, ya yaɗu a ko'ina, a cikin shi aka raya sunnoni daban-daban, musulunci ya samu izza, ya samu girma, ya samu ɗaukaka. Duk abin da an musulunci, duk abin da an sunna, an aiwatar shi a wa'annan shekaru 10. Amma har wa'annan shekaru 10 na Umar ibn al-Khattab suka ƙare, Umar bai yi bukukuwan tunawa da haihuwar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka Uthman bin Affan shekara 13 yayi yana khalifancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan Uthman shine mijin ƴaƴan manzon Allah mata guda biyu. Ya auri ƴaƴan manzon Allah har biyu. Ta farkon ta rasu, manzon Allah ya aura mai ta biyu. Ka kusan wajen ƙaunar manzon Allah da son manzon Allah da bayyanar da farin ciki da abin da manzon Allah ya taho da shi ba kamar shi. Abubakar Siddiq shine shugaban wannan al'umma, shine abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kogo. Umar ibn al-Khattab shine Al-Faruq, mutumin da Allah yake bambanta gaskiya da ƙarya da shi, kuma shine ake mai ilhama, zai faɗi magana sai wahayi ya sauka ya tabbatar da maganar, amma tare da haka bai yi bikin maulidi ba. Haka Uthman, Allah ya ƙara masa yadda, ya auri matan manzan, ɗiyan manzan Allah guda biyu, ɗaya ta rasu, annabi ƙara aura mashi wata saboda ƙaunar shi da son shi. Ka kusan wannan ya fi kowa son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan waɗanda suka gabace shi guda uku. Sannan Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa yadda, shi kuma ya shekara 10 yana khalifancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai yi bikin maulidi ba. Kuma shine mijin diyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shugabar matan aljanna Fatima, Allah ya ƙara mata yadda. Amma har ya ƙare bai yi bukukuwan tunawa da haihuwar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Gashi kuma ɗan ɗan babban manzan Allah ne, ga zumunci, ga ƙauna, ga ɗa'a, ga biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kuma aure da matar da take ita ce shugabar matan aljanna, wadda manzan Allah ya fi so da kowa. Allah ya ƙara mata yadda bayan Aisha. Sannan Alhassan shi kuma ya wata 6 yana matsayin khalifa, domin ya cika shekaru 30 da manzan Allah ya ambata na cewa za a yi khalifanci shekaru 30. To ko da Ali bin Abi Talib ya rage abin da ya rage mai shekaru 30 wata 6.
Al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib shi ya kammala su, amma bai yi bikin tunawa da haihuwar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Haka Muawiya dan Abu Sufyan, kawun muminai, Allah ya kara masa yadda, wanda ya yi shekara 20 yana amir zamanin Uthman da Umar, sannan ya shekara 20 yana sarkin musulmi. In ka hada shekara 40 yayi adalci, bayyana da soyayya da da'a ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai yi bikin maulidi ba. Haka dukkanin malamai da aka yi a cikin karnuka guda uku, ƙarni na farko, na biyu, na uku, wa'anda manzan Allah ya shaida da alkhairi, yace khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, fiyayyun mutane tsara tsara kuna, sannan masu bi masu, sannan masu bi masu. To wayannan mutane da manzo Allah ya shaida da alkhairi, ya shaida da gaskiya, ya shaida da riƙon addini, ya shaida da raya sunnoni da aiki da sunnoni, duk sun ƙare. Wayannan karnuka sun ƙare kusan shekara 300 da wani abu, in ka ɗauki ƙarni shekara 100 100 ko sama da haka, duk sun ƙare gaba ɗai, ba su yi bukukuwan maulidi ba. Tambaya a nan, masu yin maulidi, tsakaninku da Allah, abinda a haka zai zama addini? A ce duk wa'ancin magabata sun ƙara rayuwarsu, sun taimaki da'awar manzan Allah, sun taimaki abin da ya tawo da shi na Alkur'ani da hadithi, sun yi jihadi, sun tura musuluncin nan gaba, ya haɓaka, ya ɗaukaka, kuma annabi ya ba su shaida can mutanen kirki ne, mutanen alkhairi ne. A ce duk sun ƙare ba su yi aiki ba, sai daga baya aiki aka fare shi kuma ya zama addini. Dan Allah ɗan ɗariƙa, dan Allah ɗan shi'a, dan Allah ɗan al'ada da kuke bukukuwan maulidi, ku tambaye kanku, ku yi tunani ta tanatsu domin ku gano abin da kuke yi ba alkhairi ba ne. Da aka muke faɗa da babban murya, da bukukuwan maulidi addini ne, da wa'yancin da muka ambata sun riga mu yi. Muke faɗa kuma irin abin da Imamu Malik ya faɗi, ya ce duk abin da bai zama addini ba lokacin da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, a yau ba zai zama addini ba. Yan uwa musulmi, manzo Allah ya bar duniya bayan Allah ya kammala addini, kamar da muka ji a cikin wannan aya. Duk abin da a addini manzo Allah ya faɗe shi, ya yi kira zuwa gare shi, ya kwaɗaitar, har ya ce babu wani abu da zai kai ku aljanna face na gaya muku shi, ba abin da zai kai ku wuta face na tsoratar da ku yin shi. Ya faɗi komai na addini, har yadda ake ba haya sai da ya koya mana. Tsira Allah da aminci Allah sabbata gare shi. To addinin ya kammala, babu bukukuwan maulidi. Sannan ya tsoratar da mutane yin bid'a da fararrun abubuwa cikin addini. Ya ce ka shaidinku da fararrun abubuwa a cikin addini. ‘Yan uwa musulmi ahlus sunna, wannan su ne mazaje, su ne managarta. Wa'annan su ne mazaje, su ne managarta, su ne wa'anda Allah ya ba, amma sun ƙara zamaninsu gaba ɗaya kaf ba su yi bukukuwan maulidi ba. Ba a fara bukukuwan maulidi ba sai a zamanin wasu maƙiya Allah, maƙiya sahabban manzon Allah, maƙiya littafin Allah Alƙur'ani, 'yan Shi'a da aka yi a ƙasar Egypt. Mulkinsu ya faɗaɗa a lokacin, suka yi shekaru suna danniya, suna zalunci, suna zagin salaf, suna zagin sahabbai. Suka farar da bidiyoyi tun daga shirka da Allah, shan giya, zinace-zinace. Wa'annan mutane su suka fara bukukuwan maulidi. Suka kagi bukin maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kagi na Aliyu da Fatima da Al-Hassan da Al-Hussein, Allah ya kara masa yadda. Kuma sarkinsu na wannan lokaci wanda ake kira Al-Mu'izz da dinillah, wai mai daga addinin Allah. Kuma duk wanda ya duba rayuwa ta zai san cewa mai kaskantar da addinin Allah ne. A zamaninsa an taka Qur'anai, a zamaninsa an rosa masallatan ahlus sunna, a zamaninsa an kashe ahlus sunna, a zamaninsa an bauta ma Aliyu da Fatima da Hassan da Al-Husaini, a zamaninsa an zagi dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, an soke su, an masu yarfe, an yi bakar magana a kansu. To wa'annan su ne suka fari bukukuwan maulidi a lokacin da sarkinsu Al-Mu'izz wai lidinillahi ya fara wannan bukukuwa, ya kagi bukukuwa maulidin manzon Allah, ya kagi na Aliyu, na Fatima, na Al-Hassan, na Al-Husaini. To tsakaninku da Allah, irin wa'annan mutane za su yi abin da shine addini? Kuma abin shawa, duk ɗan maulidi, ‘yan ɗariƙa ne ko ‘yan shi'a ko ‘yan al'ada, sun yadda da bukukuwan maulidi fararru ne.
Ba su cikin addinin Allah, sun yadda. Sannan duk wata aya da ɗan maulidi zai ja maka ya fasara ta, wallahi kan kuskure ya fasara ta. Fahimtarsa ce shi kaɗai, ko fahimtar mutanen shi ne su kaɗai. Shi yasa za su kawo aya su ce wannan dalilin maulidi ce, ba su ɗauko tafsirin ta daga sahabbai ko tabi'ai, ko su faɗi wasu manyan tafsirai su ce sun suka ce wannan aya tana nufin yin maulidi. Wallahi babu. Ka saurare su da kyau. Haka babu wani hadisi daga hadisi da'ifi, maudu'i, hadisin ƙarya, hadisi mai rauni, su ce ai wannan ma yana nuna maulidi, sai hadisi da ya inganta amma baya nuna yin maulidi. Sai kuma zamiyar wasu malamai, an samu wasu malamai sun yi zamiya, kamar yadda Ibn Hajar al-Hafiz rahimahullah ya yi zamiya, ya ce maulidi bid'a ne, ya faɗi wannan kowa ya ji. Ya ce amma ana iya samun masa madogara, kuma ya kasa kawo madogarar. Haka Suyudi, Abdurrahman Suyudi, shi ma haka yayi, da ire-irensu. Za ga zamiyar waɗannan mutane ce suke bi. Sannan ɗan uwa, ana ibada ba ta da takamaiman lokaci, ba ta da wuri, ba ta da kaifiya, siffar yadda ake yin ta. In ka dubi addini gaba ɗai, za a ci maka ga lokacin yin shi. Duk wani aiki na addini za a ci maka ga lokacin yin shi. Har zikiri da muke yi, Allah ce a yi shi lokacin fitowar rana da lokacin faduwarta, ko kafin fitowar rana, kafin faduwarta. Haka duk wani abu da ka san da sunan addini, sai da addini ya faɗi yadda za a yi shi. Amma maulidi babu yadda za a yi shi. Dan uwa, yanzu wannan zai zama addini? Maulidi baya da wuri takamamme. Yanzu ibada tana da wuri takamamme, salloli ga masallatai, juma'a ce, idi ce, duk an faɗi da ake yin su. Amma maulidi ba wani nassi da ya zo ce ga inda za a yi shi, kasuwa ko zawiya ko masallaci ko kan hanya ko tasha, ba inda musulunci ce ga inda za a yi shi. A shi haka ba addini ba ne. Lokaci, wani lokaci ake yi? Babu. Wuri babu. Lokaci babu. Sifa yadda ake yin shi babu. Yanzu ga wannan huɗu ba muna yi, in mun kare za mu tashi mu yi sallah raka'a biyu da karatu a bayyane. Wannan ita ake kira sifa, ita ake kira kaifiya, yadda za a yi aiki na addini. To maulidi duk baya da wannan. Masu maulidi duk da haka kuna nan akan bakanku na cewa maulidi addini ne. Ku yi tunani domin ku gane meye sunna, meye bid'a, ku nisanci sunna, ku nisanci bid'a. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.